Dukkanin yabo da godiya su ƙara tabbata ga Sarki Allah, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa a irin wannan lokaci, wadda a yau ne idan mai sauraro bai manta ba aka sako aka sallami waɗannan yara waɗanda aka gurfanar da su a gaban kotu sakamakon tuhumarsu da ake yi a lokacin da aka kama su bayan gudanar da zanga-zanga a watannin da suka gabata. Masu kallo da sauraro, wannan lamari na gurfanar da waɗannan yara, lura da halin da suke ciki da irin yadda yunwa ta kama su ba sa samun abinci, ya jawo cece-kuce da kuma ɗaga hankali a tsakanin al'umman arewacin Najeriya, wadda haka ya sa 'yan midiya suka yi ƙoƙarin fitar da kuma sharing waɗannan abubuwa na yadda halin da waɗannan yara suke ciki. Amma cikin ikon Allah, saƙo za mu ce ya isa zuwa inda ake buƙata, tunda a yanzu yaran nan ga sunan yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, an ɗauke su daga gidan kurkuku aka kai su kotu, aka sallame su, har aka kuma kai su zuwa fadar shugaban ƙasa suka gana da shugaban ƙasa. Alhamdulillah, kusan za a ce yanzu talaka bai da abin da ya wuce mai ƙarfi kamar midiya, tunda idan yanzu talakawa aka taɓa su suka yi cara suka yi kuka, abubuwa ya fita a midiya aka yi sharing ya zaga ko ina, da ikon Allah zaka ga manyan ƙasa sun shiga cikin lamarin, wadda su waɗannan yara ba gatan da ba su gani ba na abinci da dafa abinci da kuɗaɗe da gata, wadda Profeso Makari har ɗinkuna ya musu gaba ɗayansu, wadda kuma ya alkawarta ɗaukar nauyin karatunsu gaba ɗaya. Yan uwa masu daraja, an samu mata da suka ringa dafa abinci irin su Aisha Humaira suka ringa kaiwa waɗannan yara. Kai, in taƙaice muku labari ma, waɗannan yara daga baya-baya abinsu ya fita midiya, nuna halin da suke ciki na yunwa, tausayi ya kama al'umma waɗanda suka ci gaba da sama musu abinci, wadda darajar abincin wani ma baya samu a gidansu. Allah muke roƙo ya gyara mana wannan ƙasa, Allah ka ƙara mana daraja, Allah ka ba mu sa'a a rayuwa. Masu kallo da sauraro, mu saurari cikakken bayanin da lauya ya yi akan wannan matsala, don zai haska maka yadda za ka fahimci yadda matsalar take har aka samu nasara. Kamar dai yadda mai sauraro ya riga ya sani, a duk lokacin da irin haka ta faru akan samu 'yan uwa da abokan arziki sukan halarci irin wannan wuri. To alhamdulillah, 'yan uwansu sun samu, wasu daga cikinsu sun samu halatta, yadda wasu suka ringa fashewa da kuka da suka ga wasu 'yan uwansu a raye da kuma yadda suka rame. Allah ta'ala ya kawo ƙarshen matsalar waɗannan samari da kuma dukkan abin da ake tsammani na sharri ko kuma matsala, Allah ta'ala duk ya kare su. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya gana da su kuma an yi alƙawura. Kusan za mu ce waɗannan yara saboda halin da suka tsinci kansu da ƙarfin midiya, Allah ya kawo ƙarshen dukkan waɗannan matsaloli kuma an zo ƙarshe a wannan matsala tasu. Allah ya kiyaye na gaba kuma Allah ya kare mu da kariyarsa.
Shugaban ƙasa ya ba da umarni ma Attorney General ɗin ya shiga ya yi discontinue wannan charges ɗin against su wanda ake tuhuma. Yau mun shiga kotu kuma ya sanar da discontinue na wannan criminal charges ɗin against them.
Ma'ana zarge-zargen yunƙurin kifar da gwamnati da cin amanar ƙasa an janye, an daina wannan shari'a.
An daina, kuma duk an sallame su, an ce kowa ya tafi. Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, lawyer mai kare su wanda ake tuhuma da zargin zanga-zanga.
To menene sabon labari dangane da waɗannan yara da ake zargi da shiga zanga-zanga?
To, sabon labari shi ne muna godiya ga Allah da kuma jama'a waɗanda suka shigo addu'o'i da kuma nuna damuwansu game da garkame waɗannan yara. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya ba da umarni ma attorney general ɗin shi ya shiga ya yi discontinue wannan charges din against su waɗanda ake tuhuma. Yau mun shiga kotu kuma ya sanar da discontinue na wannan criminal charges din against them.
Ma'ana zarge-zargen yunƙurin kifar da gwamnati da cin amanar ƙasa an janye, an daina wannan shari'a.
An daina, kuma duk an sallame su, an ce kowa ya tafi. Although gashi nan dai muna hanya da shugaban ƙasa ya ba da umarni a zo da su fadar shugaban ƙasa, akwai da za a yi musu da kuma abubuwa da za a yi musu insha Allah.
To an ce kamar mataimakin shugaban Najeriya ne zai sada su waɗannan yara da iyayensu. An tsara wurin da za a hallara a miƙa su?
An tsara tare da kuma shi shugaban kwamiti na humanitarian minister da shi da ƙaramin minista, state minister, duk sun hallari zaman kotu. Da abin ma ya bani mamaki, shi minista da ƙaramin minista ya da babban minista da ƙaramin ministan duk suna halartar kotu, da ni abin ma ya bani mamaki saboda yanayin yadda suka nuna damuwansu da kuma rashin jin daɗin yadda aka garkame yara. Muna tare da su, su ne suka jagoranci zaman kotu kuma suka ƙara jagorantar ɗaukar yaran har zuwa inda za a kawo yaran.
To wato muryoyin yaran da DCL ta riga ta samu kuma ta wallafa a shafukanta na sada zumunta suna cewa sun tagayyara, wato an azabtar da su, an gana musu azaba suke zargi a yayin da aka riƙe su. Kamar duk da an sake su yanzu, ku lauyoyinsu za ku nemo musu kadin su ko dai tunda gwamnati ita ma ta nuna da taku kowa kawai zai tsaye da matsayinsa?
Ya to ya danganta, ya danganci yadda za mu iya zama da su, kuma ya danganci yadda za mu iya ɗaukar mataki. Yanzu dai ba za mu iya ce.
Akwai manya su ma da ake musu wannan zargin, su ma an yafe musu, an janye dokokin yaran ne kadai?
Ai maka gaba ɗaya dukkan su, kowa da kowa.
Shikenan, duk wani wanda ya shiga zanga-zanga tsadar rayuwa da ke hannun gwamnati za a sake shi a wannan Talata.
Kowa da dukkan su, amma banda wayanda ake zargin su wancan guda 10 ɗan wancan wata 2 suka gabata, wata ɗaya, banda su. Amma banda aka gurfanar da su farkon watan Nuwamba, su ne wanda aka shiga.